Dakarun Operation Haɗin Kai sun fatattaki mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a maɓoyarsu da ke dajin Sambisa a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno, inda suka kashe akalla mayaka 18. A rawaito cewa dakaran sun samu bayanai daga shafin fikira na sabon sansanin mayaka, inda suke shirya ayyukan da suke kaddamarwa a yankin Shaturi da Mutari. An tattaro cewa dakarun runduna ta 21 haɗin gwiwa da jami'an sa kai a ranar Talata da ta gabata sun kaddamar da wani hari kan sansanin mayaƙan da ke garin Ba'abi, inda suka tarwatsa sansanin. Idan za a tunawa dai, an hallaka ɗaruruwan mayaka a baya-bayan nan a yankin Shatur da Mutari sakamakon wani fada tsakanin wasu ƙungiyoyi da tsaga maciji. Jagororin mulki a ƙasar Sudan sun sake ɗage zaman rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙasashe ta dawo da mulkin dimokuraɗiyya saboda saɓanin da ake ci gaba da samu a tsakanin sojojin. A ci gaba da tattaunawa cikin dare wanda ya mayar da hankali kan yarjejeniyar da aka shirya rattaba hannu a yau Alhamis. Sudan ta shiga cikin rikicin siyasa tun watan Oktoba shekarar 2021, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Umar al-Bashir a shekarar 2019, wanda ya shafe tsawon shekaru yana mulki. Bayanan ƙazamar zanga-zanga ta biyo baya, inda aka kashe ɗaruruwan mutane tare da jikkata wasu da dama a tsawon shekaru ɗaya da rabi da ya gabata. A watan Disambar bara, sojojin sun amince da wani tsari na sake miƙa mulki ga gwamnatin farar hula, sai dai an kasa ci gaba da tattaunawa sakamakon rashin jituwar da aka samu kan haɗewar sojojin ƙasar da kuma dakarun sa kai ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar mulkin Sudan Muhammad Hamdan Dagalo. Kakakin tattaunawar ya ce har yanzu sun ƙudiri aniyar cimma matsaya da sojojin. Bangarorin na fatan yarjejeniyar zaman lafiya ta ƙarshe da za ta ba da damar sake buɗe baitul malin ƙasar da Turkiya da Tarayyar Turai da kuma Amurka suka rufe, tare da taimakawa tattalin arzikin ƙasar da ya shiga tasku. Ƙarshen labaran duniya kenan, sai dai.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.